Kamar ba su san me ake faɗa ba, kuma ba su damu da abin da yake damun su ba, amma sun shigo masallaci suna mana hira a masallaci. Kuma Larabawa ne, abin takaici. Kamata ya Balarabe, tunda jinsin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kamata a ce shi fa kowa kishin addinin Musulunci. Al-arab hum ahaqqu nasi bi ma'rifati hadha ad-din wa ihtimamu bihi. Ma al-asaf shadid, abin takaici sai zama al-arab, balarabin ne yake wulaƙanta addinin Musulunci. Ana huɗu ba yana surutu, ana huɗu ba yana surutu, da abin da ake so a faɗa baya so, amma ya zo dan ya lalata al'amari. To wa ya aballah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, a gurguje, babu abin da musulmi zai yi wani ya samu nasara, ya samu haɗin kai da fahimtar juna tsakanin musulmi da musulmi, sai ya kasance ina sanin wani yanayi kake ciki, ya kai ɗan uwa musulmi. Mu san halayyar da muke ciki da yanayin da muke ciki na kunci da wadata da samu da rashin lafiya. A wannan zamani sai ka tar da mutum makwabcinsa yana nan, sai ya rashin lafiya, a kai shi asibiti, ɗaya makwabcin bai sani. Sai ga makwabcin wani a gidansa ba a kunna wuta, babu abinci, ɗaya makwabcin bai sani, saboda bai damu ba, baya kula. Ƴaƴansa ba sa zuwa makaranta, bai biya kuɗin makaranta ba, baya tambaya wani ya baka zuwa makaranta. Da haka za mu samu ɗaukaka a duniyar nan, da haka za mu samu nasara, mu samu Najeriya ta mana yadda muke so, mu samu mulkin da zai tausaya wa talaka, ya tausaya Musulunci. Da haka za mu gama da Amerika da Isra'ila ta haɗa yaƙi tsakanin Laraba da Larabawa, ta haɗa Larabawa yaƙi da Iran, ita tana can tana kwashe daloli. Da haka za mu samu nasara? An bar Isra'ila tana cin karanta babu baka, tana so ta mamaye garin Makka, garin Madina da Syria da Lebanon har da Misra, da sun ɓace wani irin gaba ɗaya. Amma ni da kai ba mu fahimtar juna. Abin da ya dame ka bai dame ni ba, abin da ya dame ni bai dame ka ba. Da haka za mu samu nasara da izza? Wallahi muna bacci, muna bacci. A gurguje, ahibati fillah, nassoshi masu ɗimbin yawa a Qur'ani da sunna sallam sun nuna mana lallai musulmi su kula da al'amarin musulmi ƴan uwansu. Allah ke cewa innamal mu'minuna ikhwa, ba a samu ne sai ƴan uwa, ba abokan gaba ba ne. Bai kamata kafan mu tararraba a masallaci ba, bai kamata zukatan mu sararraba a waje ba. Bai kamata ba in na ganka so nake naka ka tuntsuro ka kife, kuma in ka ganni abin takaici sai ga wani makwabcin so yake ya ga babur ɗin makwabcinsa taya ta saci, ya gani sai ji daɗi. Imagine zai ji daɗi tayar makwabcinka ta saci, ko matar makwabcin ta yaji, ce ai yaji mun ba shi shawara bai ji ba, eh ya gani. Ko an kore shi daga wajen aiki, ko muna haɗuwa a masallaci. Bisa Allah ke cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Jama'ar mu'minai maza, jama'ar mu'minai mata majibantan lamuran juna ne. Ka taimake ka, ka taimake ni, mu taimaki juna ga baki ɗaya. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, mi mu'awana, mu taimakekeniya wa juna alal birr, a bisa aikin alkhairi, wat taqwa, da hanyar tsoron Allah, da hanyar da za mu samu nasara da ɗaukaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wasafa muminai masu nuna sauƙi ga ‘yan uwansu, masu wulaƙanta kansu ga ‘yan uwansu, masu nuna shidda da ɗaukaka da izza akan kafirai. Yace Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Walakin ma al-asaf ash-shadid a yanzu ashidda'u 'ala anfusina ruhama'u 'alal kufar. Abinda muke kenan. Musulmi ya fifita arne akan musulmi. Na'am, akwai matsalar musulmin, akwai matsalar musulmin. Wannan abin an san shi. Nake ganin bayani ana sa irin fitilar nan ta sola a bakin hanya, daga hanyar ina ne zuwa Kano, sai mutane su bi dare su kwaɗe ƙasan, su cire notin, su sace abin da yake sama. Ana haskaka musu gari, su suna mai da garin a zauna a cikin duhu.
Ana zuwa ana sace su, ana musu kidnapping, ba sa gani. Komai yana ƙara tsada, komai baya sauƙi, ba sa gani. Karatun ilimi ya yi wahala, zuwa jami'a ta yi wahala, rayuwa ta yi zafi. A ɗan taimaka muku ma a ce ana yi, ɗan adam da kansa talaka da shi yake cutar kansa. Sai ka rasa waye mugu. Daga an tashi so ake mai wa'azi ko mai huɗu ba ya tsitsine wa shugabanni. Bacin akwai ƙananan, ba sai na faɗa ba, akwai ƙananan a ƙasa. Mu da mu, mu muke yi. Dama wanda ya tafi saman irinmu ne ai daga cin mai fito. Mu muka haife shi, muka haifo shi, muka tura shi. Yasa Allah bai taɓa gyara mana ba sai mu mun gyara, sannan idan muka tura mai kyau ta zama mai kyau a can. Ba ta da za a samu fruit wanda yake mai ɗaci, sawa, ba daɗi, ka kai ya sama ka ce maka abin kirki, ba zai ba. Waɗanmu ne. Idan muka gyara sai Allah gyara mana sama. Allah ka gyara mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, almu'min lil mu'min kal bunyan. Matsayin mumini da mumini kaman gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan. Ba a sa bulo shi kada ya tsaya, sai an hada shi dan uwansa. A sallam wa shabaka baina asabi'i, ya ce haka haka mumini ake so. Amma yanzu haka muke, amma haka muke ayadi saba a barbace. A sallam ce matsalul mu'minina, misalin mu'minai a tsakaninsu, fi tawaddihim, a wajen wud, ziyarar junansu da kyautatawa junansu, wa tarahumihim, da nuna rahmarsu, wa ta'atufihim, da hoho junansu, kamar jasad, ya ce kaman jiki ne, jikin ɗan adam. Idan cuta ta samu jikin nan, sai ga ya kasa bacci, jiki na ciwo, kai na ciwo, duk gabbai suna ciwo. Tada'a lahu aljasad bis-sahr wal humma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da Imam Tabarani ya rawaito, dan nuna muhimmancin taimakawa musulmi dan uwa, ya ce li an amshi ma akhi li lahu haja, ya ce akan naje masallaci ne itikafi, masallacin nan yana masallacin sa, gwara na je tafiya da na wajen dan uwana na biya masa bukatarsa. Sallam yana ganin haka ya fi alkhairi. Sallam yake ce addinin nasiha, addini dan nasiha ne, ba nasiha ta mura ba, ba ta nasiha ta aibantawa ba, nasiha ta nuna mutum hanyar da ya samu shiga aljanna. Kai nasiha har ta hada hanyar da zaka nuna min yadda zan samu jari mai albarka, yadda zan je kasuwa na samu albarka, yadda zan je makaranta na samu ilimi mai kyau, guidance and counseling. Ita ma nasiha ce. Ba ce kawai nasiha a masallaci za a yi ba ga wanda shiga aljanna, har da rayuwa. Haka wani yaro a karkace yana tara gashi, yana sa kum a kansa, da wani wando ya yi ƙas, da hoto mara kyau a jiki, baya zuwa masallaci, bakinsa ya baki, yana shaye-shaye. Ka guiding ɗinsa, ka dawo shi zuwa kan hanyar addinin nasiha. Suka ce qulna liman, muka ce gaba, ya ce lillah. Nasiha ga Allah, ba Allah ya kai nasiha ba, shine ka bi awamirihi, umarnin da ya maka gabi, abin da ya hana ka hannu, shine ka nasiha ga Allah. Wali kitabihi, da littafinsa alqur'ani, ka kanta alqur'ani, ka san ma'anarsa, ka aikata shi. Wace wali rasulihi, nasiha ga ma'aikin sallam shine abin da zumar shi, ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, shine nasiha ga ma'aikin sallam. Wace wali a'immatil muslimin, shugabannin musulmi cikin sa da shugabanni da malamai, ai musu nasiha. Kar kai wa shugaba nasiha yadda zaka ci mutuncinsa, girmansa zai kau, a dinga jifansa, a dinga wulaƙanta shi. Kai masa nasiha yadda zai ɗauki hanya ya gane mai kyau ban mara kyau. Wa ammatin, da sauran gaban mutane. Ahibbati fillah, a gurguje, idan ya kasance kulawa da al'amarin musulmi ita ce hanyar da za mu samu falahi da tsira da rabauta a duniyar nan, fi duniya wal akhirah. An sallam ya mahada mana, ya shirya mana hanya. Bisa ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai kyakkyawan koyi gare ku ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullah, wanda fa daga sai yake Allah fa yake nema fa, wajen Allah yake so ji, wal yawmal akhir, yana so kuma lahira samu aljanna, wa dhakara Allah kathira, ya ambaci Allah dimbin yawa. Ba kawai kace Allahu akbar ba, ba kawai kace la ilaha illa Allah ba kai shiru. Wa dhakara Allah kathira. Sallam ya shirya mana hanya, mun ga misalai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Aka ji ƙara a garin Madina. Tuni ya tashi har ya fita lokacin da jaruman 'yan Madina na cikin sahabbai suka fito suna neman doki, sai sallam ya dawo ya hau kan wani siddi na Abi Talha al-Ansari, ko siddi babu. Yace la tura'u, la tura'u, kada ku damu, ba matsala. Ya ji ya warware matsalar sallallahu alaihi wasallam. Yace inna lanarahu bahra, yake magana akan doki, ya ce dokin yadda ka san kogi haka yake saboda gudu. Nan da nan ya je an biya buƙata an dawo sallallahu alaihi wasallam. Asalam saboda kulawarsa da al'ummarsa. Akwai wata baiwa Allah baka tana share masallaci. Wata rana bai ganta ba, ya ce ina wance? Suka ce ai ta mutu cikin dare. Yace ba ma so mu tashe ka. Ka annahum sagharu amraha. Wata ruwaya kaga ce sahabbai sun ga aikin da baka ce kuma mai shara ce, ba sai an tashi annabi, kada a dame shi. Yace afala adantumuni, shin me yasa ba ku gaya min ba? Yace dalluni ala qabriha, ku nuna min kabarinta. Asallam je kabarinta, yayi mata sallah, yayi mata addu'a. Saboda ita a wannan dare duk wa'inda suke cin baki suka samu falalar addu'a ma ake sallallahu alaihi wasallam. Almar'atu sauda. Ahibati fillah, da tambaye kai na tambaye ka, kai ma ka tambaye kanka. Yanzu rayuwar mu haka take wajen taimakawa juna? Suwa na sani al'ada ta ina taimaka masa? Nawa na kai makaranta? Nawa na ɗora akan hanyar samun sana'a? Ni ɗan kasuwa ne, ni malami ne na addini, ni ma'aikacin ofis ne. A hanyar ka ka taimakawa? Ni ɗan sanda ne, ni soja ne. A ɓangaren ka ka taimakawa ya shiga wajen da kake aiki? Ga mu da matasa, kullum haihuwa ake, sai ga mutum albashinsa bai fi 70,000 ba, matansa uku, sai ka rasa me ake ci a gidan. Amma kowace ministry ce of finance tana aikin ta, wannan tana awara, wannan tana kosai, wannan tana, duk suna sana'a su, ikon Allah. Da dan 70,000 nan yake kullewa, in ya ga dama ya ba wance, in ya ga dama ce ki haƙuri. Amma shi baya manta da wajen mai tukuba da wajen mai balangu. Haka malam Bahaushe yake. Ya ta kwakwalo da 'ya'yan nan, a rasa kansu da gindinsu, su cika unguwanni, ba mustaqbal, ba future, ba islamiyya, ba makarantar boko, su zama mai yan shaye-shaye, yan sata waya. Ashe da gyara. Wallahi tallahi ba kafara, wallahi tallahi duk sai Allah tambaye mu, sai Allah tambaye mu akai. Malami mai wa'azi, wa kai wa nasiha? Wa ka gayar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya? Wane ne kake so ya riga ka shiga aljanna? So ake kai mutum nasiha, ka fi son shi ya shiga aljanna kafin kai. Ba ka nuna illarsa ba, ba ka nuna rashin saninsa ba, ba ka more shi ba, ka nuna jahili ne dan jahannama. Wannan ba haka shari'a ta nuna. Muna fama da lamarin Middle East, ana yaƙi a gurin nan, kafirai sun haɗu, Isra'ila da Amerika sun haɗu akan Iran. Abin takaici, abin takaici, an tsorata Larabawa, aka ba Iran ta samu makamai yadda aka tsorata Laraba, suka tsorata. Daga sun tsorata sai su tafi wajen wa? Wajen babarsu Amerika. Haka Allah ya ce su, haka Allah ya ce su. Wannan ba daidai ba ne. Mu a Najeriya nan muna ganin yadda 'yan siyasa suke, sai ka rasa a cikin 'yan siyasa wane ne na Allah, wane ne na Allah, wane ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu da shaura to mu ne ba ma magana, ba ka magana, ba na magana, ba ma magana. Amma da in za mu haɗu dumi magana ga baki ɗaya, na Allah da manzansa muke so mu zaɓa, wallahi tala da muka canji a garin, da muka sauyi a ƙasar nan. Kullum sai an yi sata, kullum sai an yi kisa. Wannan kacallan da aka ce an kashe shi, ya fito ya ce ba kashe shi ba. Amma abin da kai ce wanda aka kashe din aka dinga jan gawarsa. Wannan shari'a ce, wannan musulunci ne a jagawa mutum a ƙasa, duk da bannar da yi da kisan da yi? Al-musla musla da jisman al-insan, hada haram, haram. Haibati fillah, a ƙarshe muna neman wanda zai zo ya ce, ya bugi ƙirji ya ce wane baka da gida, kana gidan haya, na samu maka gida. Wane baka da abin hawa, na samu maka abin hawa. Wane baka da sana'a, na baka sana'a. Kuma dan Allah, ba sai an faɗa a masallaci ba, dan Allah. Wani ya fi so a faɗi sunansa ya yi kaza, to amma ladan ya tafi.
Wallahi rashin taimakawa juna da rashin sanin me kake ciki, wani hali nake ciki, shi ke jawo muke koma baya. Abin takeici, yanzu mu'amalar da ake mana kullum, ana kawo motoci na shaye-shaye, mota tanka, irin manya-manyan motan nan ake cikowa da ƙwayoyi a kawo su Kano. Na Kanin ya fi fitowa ko ina ana kaiwa, amma na Kano ya fi. A mai da mu shashatau, ba mu san me muke ba, ba mu da future, sai dai ɗauko wuƙa da barandami mu kashe 'yan uwanmu, mu ƙwace waya, shikenan future ɗin. Su suna can suna ta karatu, suna tura 'ya'yansu Turai. Sannan idan an zo masallaci, Ahlus Sunna da ɗan dariƙa suna murzana gashin baki. An kai wannan kotu, wannan kuma za a kai shi kotu. Ɗan kasuwa ba sa zaman kirki da 'yan wasu, hamayya da hasada akan abinci. To abincin ne? Talaka ma bai haƙura ba, shi talakan ba shi da komai, ba shi da malanta, ba shi da kasuwanci, ba shi da boko, amma sai ya faɗa ɗan uwansa talaka. A Nigeria ake wannan lamari. A gurguje, ahibati fillah, wallahi idan muna so mu samu shugabannin alkhairi a 2027, sai mun canza tun daga yanzu, sai mun taimaka ƴan uwanmu me dan Allah, a taimakawa bayan Allah. A ƙarshe, abin da na faɗa daidai, ya Allah ka ba mu lada a ciki. Abin da ya kuskure, Allah ka mana afuwa. Waɗanda suke zuwa masallaci don su taimaka masallaci, Allah ta kanta musu alkhairi. Muna ganin taimako ko da yaushe, muna ganin alert, muna ganin akwati ana ciccika da alkhairi. To su ma Allah ciccika musu aljihunsu, ya cika musu bakunsu da alkhairi, da lafazin alkhairi, ya ba wa iyalansu albarka da alkhairi. Wanda kuma ke zuwa masallaci hannun aljihunsa babu komai, Allah cika aljihunsa shi ma da wani abu. Allah ba shi damar bayarwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.